Abin da ya faru dai, sun shigo cikin dare, 12 dare. Suka zo 12 dare, suka buga ɗakin wanga yaro nan, kaga ɗakin suka fashe da abin nan. Suka fashe ɗakin, sai suka kama wani yaro, suka ce to ya kuwa ya kira mutane gida saboda ɗakin bai buɗuwa. Tunda suka shiga katanga. Suka ce ya magana, amma yi musu magana kai ya ce ɓarayi ne, ya dai kirawo a buɗe gida. Sai dai ya kira zuwa, "Anti Zuwaira, Anti Zuwaira, buɗe, Anti Zuwaira, buɗe." Ta kuma ta hito da gudu, bata da hijabi sai ɗara magaba. Shikenan suka shiga, sai baban ya hito, ita ɗiyar ta hito. Da ta hito sai suka buge gambo, suka ture ta, ta faɗi. Sai ta ruga da gudu ta shiga, suka bi ta. Suka ce, "Ina mijinki?" Sai ita ƙaramar ita ce, "Ai bata da miji, budurwa ce, kwanan ga za a wanke ta." Sai suka kan suka ce, "Je ki tara babanki." Ga sun ga takalmin shi kowa ɗaki. Yin kiran, "Baba, baba ka hito, baba ka hito." Baba ya hito, jikin shi na rawa. Sai ya buɗe ɗaki. Ni kuma da na ji haka nan sai na samu ina na ɓoye. Suka shiga suka ta bincike har sun kai sun huta da baban da ɗiyar. Sai suka kuma dawo mutum biyu da suka ta bincike dai ba su ga kuma, suka ce bai da kuɗi. Ita to kuɗi gare ni, ruwa nake sai da daga ₦10, ₦5. Ban da kuɗi na, abin da aka samu, abin da aka samu a je kasuwa a ci abinci. To suka tai da su. Nan dai aka ta kira 'yan sanda, wani ta kira 'yan sanda, ba wani ya zo, sai da safe suka shigo mana nan. Sai da safe gari ya waye suka zo suka ta tambaya, ana ta rubuta. Ba wani ya shigo ya mana ɗauki, babu shi.
To wani kira za ki yi ga gwamnati?
To.
Mun san haƙƙin gwamnati ne na kare lafiyar mutane da dukiyoyi. Wani kira za ki yi gwamnati bisa ga aukuwar wannan ibtila'i da ya faru?
Mu dai ibtila'in da ya faru dai gare mu dai, Allah ya kawo mana mahita. Kuma gwamnati ta taimaka mana don ba mu da hali. Dan shi tsohon ruwa yake saidawa. Ya samu wuri ya zauna yana saida ruwan shi. Ɗan kwabo ₦5, ₦10. To sun ce suna son kuɗi, suka tai da su. Yanzu a ce miliyoyi za a ba da, muku ba mu da shi. Kuma ni ba abin da ma ta ɓata mu da yawa da aka ce da ita budurwa. Ga ta yarinya ƙarama budurwa ce, 'yar shekara 18. Da ɗarmi gaba ko hijab ba ta da shi. Gwamnati ta taimaka mana. Ta taimaka mana gwamnati, dan Allah dan Annabi. Ta taimaka mana.
To, da abu na ƙarshe, a lokacin da wannan abu ya faru, ba wasu maƙwabta suka taso ko wani abu da suka kawo gudunmawa?
Matasa kan sun hito, sun hito, da suka hito suka bi su ba su gansu ba. Matasa gaskiya shi ya ga ba mu yi kwana ba ma jiya kwata-kwata. Da matasa da mata duk nan aka zauna waje. 12 dare har gari ya waye ba wani ya kwanta. Duk masu anguwa gashi nan ma lattijon ga maƙocin mu ne. Maƙocin ga nan ma bai kwana, bai kwana, duk ba su yi kwana ba shi yaga. Duk an kawo da ɗauki da sun riga sun tafi su. Sai dai Allah kawai muna mahita.
An fara sun kira waya yanzu?
Ba su kira waya ba. Ba su kira ba tukuna.
To Allah ya ƙara tsare.
Amin, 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 amin.